الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu a cikin wannan littafi na Irshadu Salik, wato fiƙihu ne na mazhaba ta Malikiya, mazhaba da muke kai. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara mana fahimta. Kuma ina kira zuwa ga malama da almajirai 'yan uwana da muke nan tare da su, da waɗanda suke nesa suke jin mu ko suke ganin mu, idan akwai kuskure cikin abin da nake karantawa, to ƙofa a buɗe take domin a zo a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace kuma ya ƙara mana ɗaukakar daraja. To, wanda ya asasa wannan ƙungiya, muna masa addu'a, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, sannan da sauran malaman suna da suka gabata. Ko muna addu'a ga shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma Allah ya ƙara masa kariya. Allah ya taimake shi tare da mataimakansa, musamman mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimaki na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da kuma daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da kuma mataimakansu ga baki ɗaya, da sakatarorinsu, da dukkan majalisu na ƙasa da na jihohi da na lokal gama da na rassa. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara mana gudunmawa da taimako. To, alhamdulillah, kamar da muka sani, mun ɗauko wannan karatu tun daga farkon littafi har muka zo wato cikin wannan fasali wanda yake magana akan abin da ya shafi alwakala. Idan aka ce wakala, shine wato wakilci wanda za a yi wa mutum akan wasu al'amura, ko kuma yadda za ka wakilta wani ya wakilce ka akan wani al'amari. Duk wani abin da ake gabatar da shi a rayuwa tsakanin ɗan adam da ɗan adam, to ana iya ba da wakilci a kai, amma babu wakilci tsakanin ɗan adam da ubangijinsa, sai ɗan guran da ba shi da yawa wanda za a yi kamar abin da ya shafi aikin haji, don wannan ibada ce wanda ta shafi bawa da ubangijinsa, ana iya ba da wakilci a nan a yi. Amma sauran wanda ya shafi sallah, azumi, to babu wannan wakilci.
Tauhidi ba wakilci, ko da yake zakka ana iya wakilta wani ya jagoranci fadda ita, shi ma duka wa'annan haka, amma an ba wa'annan ba sauran kowane ana da buƙata mutum ya gabatar da kansa. Allah ya samu dace. To malam yana bana bayani dangane da abin da ya shafi wannan wakilci. Ya ce fa amma qabduhu min ghairi garimin, ya ce wato amma karɓarsa ba ga wanda ake bin sa bashi har aka je wato za a yi wato gwanjon kayansa ko wani abu da ya kama da haka ba. Saboda haka aw fada'u aw qada'uhu, wato ko kuma biya da zai yi, fala yuqbalu illa bi bayyinatin, to ba a karɓa sai da shaida. Wato mutum ya zo dangane da abin da ya shafi wakilci da zai baka, to kaga akwai buƙatar a samu shaidun wane ya wakilta wane akan abu kaza, ko kamar karɓan aure ko ciniki ko wani abin da ya kama da wannan. Kamar yadda muka yi bayani a baya, idan da mutum zai ce ya wakilta ka akan komai nasa, duk abin da ka zartar akan al'amarinsa ya baka dama kai wakilinsa ne. To idan da wani dalili zai taso ya saki matarka ta sako, ba wanda ya sai ce ba haka ba, domin ka ba shi dama. Amma idan ka yi istisna'i ka toge ka ce to in ban da wasu abubuwa ko za a yi su, to a nemi shawara ta ajiya abin yake. To saboda haka wannan shine abin da ake ƙara bayani a gare shi. Aw tasdiquhu, ko kuma gazgata shi akan wannan abin da ya gudana na wakilci din. Yace idan ko walgare mu tahlifu, wanda ake bin sa bashi ne, to za a rantsar da shi dangane da abin da wato yake gudanuwa, sai ya rantsa, eh lallai gashi ga yadda al'amari ya kasance akan wannan abubuwa. Walam ya alam qawda wakili, kuma bai san wato wakilin ya zo ya karɓa ba, ko kuma annahu lam ya'lam lam yaqbid wa lam ya'lam qawda wakilu, kuma shi bai karɓa ba, bai san kuma wakilinsa ya zo ya karɓa ba. Saboda haka wannan akan wannan matsala ta abin da aka wakilta shi, to ana da buƙatar ya rantse. Saboda haka wa ya tazilu bi mauti mawkili, wakilci yana tashi, wakilci yana warwarewa idan wanda ya baka wakilci ya mutu. Saboda haka a wannan lokaci magana ta ƙare. Kun san a baya mun karanta idan an riga an ƙulla wannan tsari na wakala, ba zai zo ya cika haka kawai ya sauke ka ba, dole sai an samu tabbaci na bayani ga dalili ga abin da ya sa aka yi. Don haka shi ya sa dole a tabbatar da wannan wakilci. A shine idan mutum ya mutu ya baka wakilci akan al'amuransa, to in ya mutu shikenan magana ta ƙare. Wannan ya rage magada, in sun ga dama su baka ka ci gaba akan wannan harka, in sun ga dama su karɓe. Ko dai ya zamanto wasu daga cikin 'ya'yan an raba gado, wani ya ce to na yadda wani ka ci gaba da wakilta ta akan abin da ni na mallaka, ko kuma gaba ɗaya sai watsi da kai, to wannan duka yana iya. Wa azlihi wa bai'i ma amarahu bi bai'i, sannan kuma ana iya sauke shi dangane da abin da aka waye cewa ya sayar. Idan aka sauke shi daga kan wannan wakilci, To mutum yana iya jibintar al'amuran sai da kayansa da kansa. Mutum ya baka ya ce wane na wakilta ka sai da mun gidana, ko na wakilta ka sai da mun gonata, ko na wakilta ka sai gida a ka sayo mun gida, da makamantan irin wannan. Bayan kayi wannan sai ya zama wasu abubuwa sun bayyana wanda ya kamata a ce wannan abu ba zai ci gaba ba tsakaninka da shi. To kana iya cewa ka fasa wannan al'amari, ka sauke shi daga kai, wane ka haƙura da wannan harka da na ɗora maka ta ka sai da mun waje ko ka saya mun waje. Mai yawa da cewa kawai na ganin ni ya kamata in sauke ka akan wannan wakilci, ka bar ni ko in sai wani lokaci, ko kuma ni zan ci gaba da al'amarin harkar kayana. To wannan babu laifi a cikin wato wani al'amari. Wasu hilakihi, ko kuma abin da ya shafi wato hallakar da wayannan kayayyaki, wa itqihi, ko kuma abin da ya shafi yantar da bawa. Duk wannan mai kaya mai iko da abu yana da dama ya karɓe daga hannun wato wanda ya bashi. Wali kullin, wato haka nan ga kowane wato minal wakala'i, na daga ainihin wato wakilai al-istiqlalu, wato kowane yana da dama ya samu ‘yancin tabbatuwa da zama shi kadai akan wannan harka. Ya illa wato an yashtarita al-ijma'u, sai dai in yayi sharaɗi akan haɗuwa da ittifaqi akan wani al'amarin cewa wato idan wannan al'amari ma za a canza ko a fasa, to lalle ne ya zamanto an samu haɗuwar jama'a tare da shawara akan yadda al'amari yake. Saboda haka walil mufawwidi at-tawkil, hakan nan wanda aka yi masa tafawidin al'amari, to shi ma yana iya wakilta wani. Wani ne sai zo ya ce maka ya fawwala maka al'amarinsa gabaki ɗaya dangane da abubuwan da ya mallaka, harkar gona, harkar kasuwanci, harkar dabbobi. To duk sai ya ce maka wannan, kai kuma to a nan kana da damar ka dubi wani ka wakilta, ka ce to wane na wakilta ka ka lura min da harkar abin da ya shafi gona, wani na wakilta ka ka lura min da abin da ya shafi harka ta ainihin dabbobi, ni kuma zan lura da harkar shaguna da kasuwanci da aka fawwala min wannan al'amari. Saboda haka shi da ya fawwala maka wannan al'amari ba ruwansa da magana da wanda ka wakilta. In ma ya ga wani abin da ba daidai ba ne, ba ruwansa da wani, sai dai ya same ka. Ko in ya ga wani abu yana ci gaba, ba ruwansa da wancan, sai dai ya same ka yi addu'a da godiya akan abin da yake gudanuwa. Wa tasarruhu ala wajhi al-maslahati, sannan kuma da yin amfani wannan dukiya da aka yi masa tafawudi a kai har ya wakilta wani, to wanda aka wakilta shin yana da dama ya sarrafa wannan dukiya din ba tare da ya tsaya ya yi tambaya ko wani abu ba, amma ala wajhil maslahat, wato a bisa fuska ta gyara. Saboda haka an baka lura, an wakilta ka da gona, an wakilta maka lura da gona. To kaga a nan baka tsayawa in za a yi noma sai ka ce to ya gonan nan fa ya kamata a yi mata noma, za a yi mata? Ko a'a guran nan akwai inda yake buƙata a masa bayi, za a yi masa? A'a, duk babu wannan. Saboda haka ko nawa za ka iya ɗiba a kuɗin da gonar take samarwa, Don gyara gonar ta ci gaba, shine ala wajhil maslahati, a bisa fuska ta gyara, ba wai kawai za ka ɗebi kuɗi ne don ka gan shi da muske ta watsarwa ba, wannan ba daidai ba ne. Yana cewa wa ishtara fi zammatin bi iznihi summa tulifa thaman biyadihi fasala fa'ala rabbihi khalfuhu. Yana cewa wato wa idha ishtara fi dhimmati, idan da zai sayi wani abin da yake nauyin wannan al'amari da matsalolin yadda al'amari yake kasancewa a cikin wato wannan wanda aka ba shi wakilci, bi iznihi, da izinin wanda ya ba shi wakilci din, thumma talafa samanu, sannan kuɗi sai ya zamanto wato ya halaka, ta yi ko ya zube ko an sace ko wani abu ya faru da kama da wannan dai, biyadihi, wato a hannun wadda aka ba shi lura da wannan dukiya har ya kai ga ya saida, fa'ala rabbihi, to yana kan mamallakin wannan abin, dama ce tasa da ikonsa, a khallafahu, wanda ya wakilta masa wannan al'amari na kayan nan, walau miraran, koda wato ya zamanto lokaci bayan lokaci ne, walau dafa min malihi, ya ce koda ya miƙa masa wani daga cikin kuɗinsa, wa qabada al-iwad, ya karɓi wato wani abu canji madadin wannan, fatalafahu minhu, wato sai zamanto ya halaka daga wajensa, to babu abin da za a yi a kansa, domin shi wa amintacce ne. Don haka da aka ba shi wannan dama ta wannan harka, kuma an san ba mutum ne wanda yake mai barna mai ganganci ba, to wannan al'amari haka za a zauna a kan wannan matsaya. Ya ce wallahu alam, Allah shi ne mafi sani. Duk wannan harka da ake gabatar da bayanai a kai, to ana yi ne da amintattun mutane ake magana a kai. Kaga wanda ba amintacce ba ana iya samun matsala da shi, ana kuma iya samun damuwa da shi a cikin al'amura da suke gudanuwa. Saboda haka in ba amintacce ne, kaga akwai harkar biya da jibintar al'amari. Amma wanda yake amintacce a cikin wannan, idan aka duba ba ganganci ya yi ba, a'a, wannan wani al'amari ne na kaddara da ya zo, to shikenan babu wani abin da za a ce ya biya, domin shi wato mufawwadun ne ilaihi, sannan kuma wakilun ne lil mufawwad ilaihi. Don haka babu wata matsala, wallahu alam, Allah shi ne mafi sani, Allah ya sa mu dace. To wannan babi zai mana magana akan hukunci mai zuwa, ce kitabul hijri was sulhi wal hiwalati wal hamalati. Wannan hukunce-hukunce da aka ambata guda huɗu su ne za a gabatar da bayanin a cikin wannan kitab, ma'ana kamar a ce a cikin wannan babi, shine alhijir. Wato hijir shine rashin baiwa mutumin da yake wawa dama da dukiyarsa ya amfani da ita. So da haka sai a lura da wani ɗan uwansa mai ƙarfi kamar ubansa ko wansa ko baffansa ko wani nasa dai mai ƙarfi a kansa, to sai sa masa ido akan wannan harka. Duk abin da ya je ya yi, idan aka duba akwai wata ciki, a ce ba a yadda ba, an fasa. Kaga daga cikin waɗanda suke za a yi hijira a kansu, duk da za a yi bayani, mata da wawa baya amfani da dukiyarsa kai tsaye ya sayar ko ya saya, dole sai da izinin wanda yake wakilinsa. Haka ɗa a wajen ubansa, shi ma duka sai ya nemi izini.
Sannan sai yana cewa wa sulh, da kuma sulhi akan abin da ka iya tasowa na wata matsala tsakanin mutane ko wasu jama'a, don a daidaita, a gyara matsalar da suke tsakani. Kuma shi saboda dama kullum idan aka zo aka yi ko za a yi shi, to ana jawo hankalin mutane biyu ne, kowa ya sauka akan matsayarsa, a zo kan wata matsaya ta musamman domin samun gyara. Wannan ya ce kaza ne haƙƙina, wannan ya ce a ba kaza ba ne haƙƙinka, kaza ne. To kaga a nan duka sai a dawo a yi ƙoƙari a samu wato matsaya. Sannan yana cewa wal hawala, da hawala. Hawala ita ce wato wani ne yake da matsala tsakaninsa da wani ta kuɗi, ko a'a yana da buƙatar ya matsala da wani ta kuɗi, shine kamar da Turawa suka ce garanto. Sai ka zama kai ne garanto ɗin, aka je aka ƙulla harka da shi, aka ba shi kaya ko aka ba shi kuɗi, to akan wannan lamarin an samu matsala, to kai ne, domin dama don kai aka ba da. Sannan wato sannan sai kuma hawalatin, wato shi ma kusan kamar wannan ne, amma shi wani abu ne wanda yake makamancin haka. Wani yana cikin matsala da shi da wani, sai ka zo ka ce wani na ji akwai damuwa tsakanin ka, ce eh, ce to ka je ka ƙyale shi, abin ya dawo kaina, daga yau ba ruwanka da shi, duk abin da ya shafi wannan gefen ya dawo kaina. To kaga wannan kusan kamar abu guda ne, amma shi wannan taimako ne daga ƙarshen bayan al'amura sun zama matsala, wannan kuma taimako ne na farkon gina magana. To kusan duka abin guda ɗaya ne, amma dai siffar yanayinsu da kuma al'amarinsu da ɗan bambanci kaɗan. To kowanne ya faru, to wanda ya ɗauki nauyin wannan al'amari, to shi zai biya wannan al'amari. Ka ko a kotu ko a gurin jami'an tsaro, idan ka zama garanto na wani wanda ake buƙata ɗin baya nan, to kaga kai ne a ruwa. To shi yasa ake so wanda duk zaka zan wakili a kansa, to ka tabbata alaƙar ku da shi tana da ƙarfi, sanayyarsa da kai da shi tana da ƙarfi, kuma kana tunanin duk yanda ya je za ka iya samo shi, ko kuma kana da yaƙinin wannan mutum ba zai cutar da kai ba akan abin da za ka yi. To wannan shine abin da yake akwai, amma duk da haka al'amuran sai da roƙon Allah. Ka roƙi Allah duk abin da za ka yi, sai Allah ya baka nasara, ya baka mafita. Wani sai ka samu kana zamanin za ka yi kan nasara, sai ka ga sarkinka ne ya jefa ka cikin wahala. Wani sai ka ga yayanka ne ya jefa ka cikin wahala, wani kawunka ne, wanda bafanka ne, da makamantan irin wannan duka suna iya faruwa. Allah Ubangiji ya tsare ya kare. To saboda haka wannan shine ya ce wa yahjuru ala sagir abuhu aw wasihi aw al-hakim hatta ya buluga. Yaro ƙarami wanda yake yana tare da ubansa, to wanda zai masa hajar shine babansa. Wato lokacin da ya zo ya yi ciniki na saye ko na sayarwa, saboda haka na saye ko na sayarwa, to a wannan lokaci uban shine zai duba ya gani, in ya aminta da wannan ciniki sai ya tabbatar, idan ko bai aminta ba kawai sai ce a'a, wannan ciniki an fasa, ba za a yi ba. To kun san dama a ƙa'ida ta ciniki wadda mun karanta a baya, wato akwai abin da za a yi amfani da shi dangane da abin da ya shafi Wato garanti. Garantin nan akwai wanda za a ba da na ka je ka gwada kaya, akwai kuma na wadda za ka je ka yi shawara da 'yan uwanka. Saboda ka kasa wannan kaya, za ka je ka yi shawara da 'yan uwanka, in sun goyi baya ciniki yayi, in ba su goyi baya ba shikenan. To wannan duka ana amfani da shi akan haka. To saboda haka wato shine ake magana a kansa. To wannan yaro ne ƙarami bai balaga ba, sai ya zo ya yi ciniki. Saboda haka wannan cinikin ba zai yiwu a tabbatar da shi ba sai in babansa ya yarda da wannan cinikin. Saboda haka ɗan cinikin da bai fi ƙarfin yaro ba, to nan babu damuwa. Irin abin da ya shafa ₦10, ₦100, ₦50 hakan nan. To amma abin ya yi zurfi na kuɗi mai yawa ne, to ba za a yadda ba, saboda ba shi da hankali, bai san abin da zai iya cutar da shi ko zai amfanar da shi ba. To wannan ba za a yadda ba. Saboda haka ba uba kaɗai ba, ya ce an wasiyi ko kuma da aka ba da wasiyarsa gare shi. Mutum ya ce maka, wani don Allah ga ɗana nan wasiya gare ka na baka, zan yi tafiya ban san ko in dawo ko ba zan dawo ba. Ko a'a ba shi da lafiya ne, ya ce maka wani ga ɗana wasiya, ina ganin tayawa ba zan tashi ba, don haka wannan yaro na baka shi gare ka, na baka shi ya zauna gare ka, don haka ka lura da rayuwarsa na abin da zai amfani ko ya cutar da shi, don Allah a taimaka, ko wani abin da ya kama da haka. To duka idan yaro ya je ciniki da wani abin da yake ganin zai iya saye, saboda yana ganin kuɗinsa ne ba mai hana shi, to ba za a yarda da wannan ba. To da haka ko da ya je ciniki, ce gurin wa kaza, ce gurin wani muje, sai ce muje, ce to wannan ciniki ba a yarda da shi ba, ba za a sayi wannan kayan ba, ka ba shi kuɗinsa. Yaro ne ƙarami, mun je mun ga kayan bai kamata a yi cinikin ba. To ya za a ce babu wani abu, mun fasa, ba ma son cinikin wannan, dole a ba da domin yaro ne ƙarami. Awal Hakim, ko kuma wato alƙali ko hakimi mai al'umma, tunda shi uban kowa da kowa ne a ƙasarsa. To yaro ƙarami ne sai dai ciniki, cinikin nan sai aka zo aka dai aka ce to ranka ne da ka gafa yaron nan ɗan gidan wane wanda babansa ya rasu nan ko babansa baya gari, ga abin da ya mai sai ce to ya je wata saya, mu muna ganin kai wannan ciniki bai yi ba. Sai a je aka kira yaro da kayan, aka duba, aka duba, aka ce kai a je da shi a maida gurin wanda ya sayar masa, a ce ba a so ya dawo ya ba da wannan kuɗin, dole ya ba da. To abin da zai sa a tabbatar da wannan ciniki ko kuma a bar ma yaro dama ya harka da kuɗinsa, hatta ya baluga, sai in ya balaga. To ko da ya balaga ma sai an samu ar-rushd tare da shi. Dan kun ga yanzu kamar masu kuɗaɗenmu da yawa, akwai masu kuɗaɗen da yake a shari'a ba su isa sarrafa kuɗinsu ba. Allah ya ba su kuɗin amma wawaye ne, suna da ikon mallaka amma ba su da hankalin sarrafa dukiyar yadda ya kamata. Za ka samu wani yana da kuɗi, yana gadara kuɗinsa ne, sai je ya sai abin banza. Ya sai a ce wane wannan ma ya ce oho wallahi ni da ban ya ban me za ka yi? Ce to wallahi kawai ne wa dai ban san me zan yi da shi ba, sha'awa dai ta sa na siyo. To kaga wannan wawa ne, sai ce a koma da shi, ba a da wannan ciniki ba. Saboda haka dukiya kai ka nema taka ce, amma tana da masu haƙoƙi da yawa a jiki, bai kamata a barka kai ta hauka da dukiyar ba. Saboda haka da dukiya da rai duka abin tattalinsu ne, abin ai tattalinsu ne. Don haka kaga sai a lura da wannan a cikin yadda al'amari yake. To ko da ya balaga, sai in ya zamanto sadadan, wato yana da hankalin tabbatar da abin da zai amfane shi. Saboda haka wa yu'annasu rushdahu, kuma ana tabbatar da bayan ya balagan kuma an yi mu'amala da shi, an gane lalle na tsatse ne, ya shiryu, ya san abin da yake mai kyau, ya san abin da yake mara kyau a wannan lokaci. Wato bi islahihi.
Lil mal aw bi islahil mal, wato dangane da za a ga yana da ƙoƙarin tattali da gyara da komai, ba barna ba watsi da dukiya da sayan awon da ba su dace ba. To a wannan lokaci to yana da dama ya ciniki da dukiyarsa a tabbatar, ba mai cewa dan me. Amma in har ya koda ya balaga bai wuce matsayar ya zo ya ciniki irin na wauta wa kamar da na bayani, to ba za a bar shi da dukiyar ba. Saboda haka wakilinsa sai ya lura da abin da ya yi. In ya ga abin babu cutarwa ciki sai ce shi kenan babu da ma ƙyale shi. In ya ga akwai cutarwa ciki ce a'a, wannan ba zai yiwu ba. Ka san yadda al'amura suke. Waɗansu saboda jahilci idan Allah ya ba su dukiya sai su ɗauka kamar sun fi kowa hankali. Saboda haka duk abin da zai riƙa ganin wanda baya da dukiya kamar wawa ne ma ba kawai bai san abin da yake ba. To dukiya daban, hankali daban, talauci daban, hankali daban. Kana iya samun mai dukiya mai hankali mai nutsuwa ya san abin da yake yi. Kana iya samun mai dukiya ga dukiyar amma wawa ne, bai san abin da yake ba, amma dai dukiyar ga ta nan ya tara yana ganin mallakarsa ce. Kana iya samun talaka fakiri mai hankali ya san abin da yake yi, kuma kana iya samun talaka fakiri wanda bai san abin da yake ba, wawa ne, yana da buƙatar shiryarwa. Yanzu kaga wanda zai tahe talaka ne ya waye gari baya da koko bai ɗaibo ashirin dan kara cewa za a yi ta, ai kaga wannan wawa ne, da wa za a yi? Allah ne ya jarrabe ka baka samu ba, sai ka ce to za a yi, da wa za ka yi? Kaga in ka ce za ka yi kasuwa ne da ƙarfi ka kwasa, to ka san abin da ka yi wa kanka. In kuma ka ce da dabara za ka je ka kwasa, nan ma ka san abin da ka yi. To amma kaga mai hankali talakan da bai da komai sai duka ya ce ya Allah ne bawanka ne mabukaci gare ka ya Allah, na waye gare cikin wani hali da dukkan wasu al'amura da suke damu na ina roƙon kai Allah ka warware mu, ba mai jin wata matsalarsa. To kaga wannan talaka ne mai hankali. Kamar yadda zaka samu mai dukiya ga dukiyar amma zai iya zuwa sai abin da ba ya da amfani, bai san amfaninsa ba, kaga wannan wawa ne. Zaka samu ga dukiya duk abin da zai saya sai ya yi tunaninsa, to me fa'ida wannan a rayuwata da al'ummata da addini na? Ya duba ba amfani sai ce ba zai sai wannan ba. Saboda haka kaga wannan shine abin da ya kamata a ce an lura an fahimta. Yanzu kun ga koda misali aure da wasu suke yi, ai auren na rashin hankali ne. A zo a kashe kuɗi, a kashe kuɗi, idan ka zo ka dubi wasu abubuwan ba su da amfani, haka za su zauna a ɗaki ba ci ba sha ba wani ajiyar kuɗi, kullum garin Allah ya ƙara lalacewa suke, kuɗin su raguwa yake. Ko ya ce adan ɗaki, to adan ɗaki, adan ɗaki kam ai zai tsufa, mata mai ɗaki ma za ta tsufa ballantar na ɗaki. To ya kamata a ce an sayi wani abin da ko an tsufa zai zama to akwai wata fa'ida da zai kawo. To wannan shine abin da ya kamata an yi aikin hankali. Amma a je a runguzo abubuwa kana ta kana zarbus ya ruguje ya lalace, kuma gashi da kuɗi mai yawa. To kun san dama ita duniya matsalarta tana yaudarar mutane da kyalkyali a cikin yadda al'amari yake. Yanzu misali mata ce za a aure da ita, sai aka je aka siyo mata irin faɗuka mutu ɗin nan wanda wani ana cewa ba duk ɗaki ba, kuma rubus ne kana taɓawa zai iya fashewa ya lalace. Kuma bayan haka in ka fashe ya daɗe ya ɗauki lokaci, yayinsa zai wuce, zai kuma tsufa ya zama ba ya saidawa. Amma da za a ce da irin waɗannan kwanuka a ce an je an sayo Sahihul Bukhari, an sayo Sahihul Muslim, an sayo tafsirin Tabarani, tafsirin Qurtubi, an zo an aje a ɗakin an gyara mata kwaba, tana gane da al'amari yake.
To kaga ko tsufa ta yi, insha Allah ka in ma sai da shi za a samu kuɗi a cikin hanzari. Kuma ko mutuwa ta yi, ta bar abin da za a yi gado a karanta a mata addu'a. To sai dai kawai da zara an saba an ce ni yar kawai ce, sai ka ce wata ustaziya za a kawo min wasu littattafai, na ruwana da wannan littafin? Ha, da ruwanki. Abin da ya sa baki ruwa da shi ɗin saboda baki karatu ba ne, ko iyayenki ba su ɗora ki akan wannan hanya ba. To kaga da a ce an yi karatu, madadin a zo a ce an tara samiru, an zo hira, abokai sun zo ana kallon ɗaki, tana zuwa sai ki ɗauko mata gariya da sali na ki ɗan duba kafin ina ɗan wanke-wanke kafin in zo mai magana. Ko a ga Fatawul Majid ki ɗan karanta, ko a ga ƙawa'idi ko alari ki bita ki ɗan abin nan kafin dawo, zan ɗan wani ina ɗan aiki a cikin gida. Kaga babu gulma a cikin da al'amari yake. To amma hakan ba zai yiwu ba, saboda mai ba a ɗauki mataki ba na yin karatun, sannan kuma ana ganin yin hakan kamar gidadanci ne. Hatta ma waɗanda suke da karatun kusan ana ganin yin hakan kamar ƙauyenci ne. Alhali kuma da za a yi gaba, da za a riƙa yin hakan, da an kori shaiɗan a cikin wasu hidimomi, da an kori shaiɗan a cikin harkokin auratayya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To saboda haka wannan shine abin da aka yi magana a cikinsa. Saboda haka sai yana cewa wal untha, ita ko mata, madakhulan biha, ba ta fita daga wannan hali na hijiru. Wato yarinya ba za ta fita daga wannan hali ba har sai an kai ga an yi aurenta. Bayan an yi aurenta, sannan kuma mijinta ya san ta ya mace. To wannan harka ta hijir daga wajen babanta ko wasiyinta ko hakimul Madina ko da sauransu dai, to wannan duka ya faɗi a wannan lokaci a kansu, saboda haka ya koma kan mijinta. To ko da ta aure ita ma, lalle ne duk wata harka da za ta yi mai girma, in ta san addini, to kar ta yi wani abin da mijinta bai sani ba. Amma sai ka samu in ba san addini ba, matar mutum ta zagaye, ta yi wata hidima babba, watakila ta tara kuɗi, sai ta ce to bari ta sai keke napep kar mijinta ya sani. Saboda haka ta sai, watakila ta je ta sai na sata, ana nema ana nema, ina sai ka ji matar an kai ta caji ofis. Kaga rashin hankali ya jawo mata damuwa. Ko a'a, ta sayi napep ɗin misali, ba na satawa ne, na garanti da kyakkyawa ne, to wanda ta biya ɗin watakila ɓarawo ne ko mugu ne. Rikici na rashin kawo balas ya yi yawa, aka ta wajen 'yan sanda, ka dawo gida na mata ka ce tana wajen 'yan sanda. Kaga duk wannan bai kyau. Saboda haka da ya kamata a ce kai za ta sa a gaba, kai kuma ka ji tsoron Allah ka riƙe amana. Dan wasu mazajen su ma mugaye ne, wani in ya ga matarsa tana da irin wannan dama, to shikenan ya zama lankosa kawai sai ya kwanta, duk hidima da kuɗinta zai yi. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka duk wanda za a sai shawara da kai, eh wane ga abin da Allah ya bani, ina so zan yi harka kaza, mai ka gani? Ya ce eh to babu laifi ki yi. To amma ka san ko da zan yi ba ni zan baki ƙirji na je na yi ba, kai nake so ka zama jagora cikin wannan al'amari. Ka nemo mutum na ƙwarai wanda ka amince da shi, mai amana, a je a sayo wannan don a kawo ne wannan harka da kuma insha Allah wannan na ganin za mu samu taimako da shi a cikin wannan al'amari. Saboda haka sai ka ba da. To in Allah ya kaddara sai ka ga za a ji tsoron barna a ciki, dalilin kai mai gida kana ciki. Kuma ko da wata magana ta taso, maimakon a ce an jajibi iyalinka an kai ta wajen hukuma, to kai za ka je ka tsaya madadinta dangane da abin da ka iya faruwa na matsala. To kaga duk wannan abin lura ne wanda ya kamata a ce a mai da hankali a ciki. Amma sai ka ga kawai an yanke jiki, mata ta tattaro kuɗinta ta sai da wannan, ta tattaro wannan, sai a je a saya.
Ba a san mai gida bai sani ba, ko a je a sai fili mai gida bai sani ba, ko a je a sai gida mai gida bai sani ba. To wannan ba daidai ba ne. Duk da kasancewa na samu, kamar da na faɗa, wasu masu gidan miyagu ne. Wani in ya san da filin matarsa yana iya zagawa je ya saida, ko gidan mata yana iya zagawa ya saida, ko ya je riƙa karɓan kuɗin ba tare da ta sani ko ta masa izini ba. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata a bi ƙa'ida. Ke mata, idan zaki ki sani mijinki shine babban jagoranki cikin al'amuranki. Kai kuma mai gida, ka sani amanan matarka tana hannunka. Idan har ta kai ga za ta irin wannan al'amura na harka, har arziki Allah ya yanka shi, ya ba da shi ga maza, ba da shi ga mata. Kar ka ɗauka cewa matarka ba za ta yi arziki ba, a za ta yi in Allah ya bata. Sai dai abin da mai gida ya kamata ya kare kashe zuciyarsa dangane da abin da matarsa take samu. Komai abin da take samu, ka ci gaba da kawo kayan cefa na ka irin wanda ka saba. Amma ta yi ƙari, wannan dai kai dama ka saba kana kawo naka, to dai ne ba zai shiga ba. Amma in ka zama to kullum kawai dan ashamiya a hau gada ne, to kana nan kana ji kana gani, wata ran za a zare maka ido. Ni ba na son kaza, me kake mana a gidan nan ne? Ko ƴaƴanka za ka yi waɗance, to na ruwanka ne, me kake mana ne, ka ƙyale yan mana, ya za ka samu yaran nan ido, ga yara kaza kaza. Sai ka ga mutum ya ce to shikenan hajiya, ba matsala, matsala kwana tafe. Allah ya tsare ya kare, Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, an nuna man lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Sai Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Wadda ne kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya, da ni da na faɗa da ku da kuka saurara. Allah ya yafe mana, kuma Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda dama na faɗa, malamai na kusa ko na nesa da almajirai na kusa ko nesa da muke tare da su a nan, in an ji wani kuskure to ƙofa a buɗe take domin a ba da gudunmawa ta gyara. Allah ya taimake mu. An ji daidai, taimako ne daga Allah. In ko an ji kuskure, to ƙarancin ilimi ne da sharrin shaidan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma kamar yadda muke, in akwai tambaya sai a yi, wadda zan iya amsa na amsa. Idan kuma babu, to sai mai addu'a da fatan Allah ya karɓa mana baki ɗaya.